Hukuncin nan da Allah subhanahu wata'ala ya ba za ka je ka zartar da hukunci? Aka kawo maka mutumin da ya yi zina amma ko yana da aure ya yi zina. To in aka ce kashe shi za a yi, ai kowa ya san kashe za a yi. To kuma sai ka ce a ai ba za a kashe shi ba saboda ai Allah ba ka ce ba. Allah ya ce na azzanatu wazzani fajlidu kullu wahidin. Ai ba wani a'a, baka san cewa wani hadisin ya shafa wannan ayan cewa shi wanda ya yi aure ya yi zina za a kashe shi ba. To kaga balanta ne ka ce ai kai za ka zartar da hukunci. Kaga sai ka san wannan hukuncin da wannan hadisin da zai iya shafa ɗayan kafin ka ce za ka yi hukunci. Amma baka sani ba ta za ka yi hukunci da abin da baka sani ba. Sai ka san irin waɗannan nasikhun da mansukh ɗin. Ko kuma a ce za ka yi da'awa ko wa'azi, ko kana ce mutane ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne ai kaza abar kaza. Kuma da farko ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne in za a ji yaƙi in kuka tara mutane 100 to za ku iya tunkarar mutane 200. To sai a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to idan kuka tara mutane 20 kuma za ku tunkari mutane 100. Kaga kai baka ma san wata aya ta fara sauka ba kuma ka zo ka yi hukunci. Ka gani, ka san wanda ta fara sauka. Haka in ka ce haka kana nufin cewa to yanzu an canza hukuncin kenan. Kaga sai ka san ayan da ta fara sauka. Ka gani, balantane ka zartar da hukunci ko ka ce ai manzon Allah ya ce kaza ne sai Allah ya ce kaza. Sai ka san wanda ta fara sauka in za ka yi wa'azi ko ka zartar da hukunci da wanda ila ita ce na biyu sai ka zartar da na farko. Kuma ya kamata mai wa'azi ko mai da'awa, za ka yi da'awa ne ka san irin wa'annan nasihu min al-mansukh din. Ma in mutum bai san su ba to ko ba zai ce zai wa'azi ba ko ya kai shekara 1000 ne, in dai bai san nasihu min al-mansukh ba zai iya wa'azi ba. Amma ko daga yau ko yaushe kake aka haife ka, in dai ka san nasihu min al-mansukh ba za ka iya zartar da hukunci. Tunda ka san ƙila an ce kaza amma aya kaza ta shafa wannan ayan tana nuna cewa ga hukuncin da za a yanzu an shafa wannan, ga kuma abu kaza an ce ai kaza amma waɗanda suke ai kaza ne ai wata ayan ta shafa wancan, wannan ta zo tana wannan. Kaga za ka san yadda za ka yi hukunci da zartar da ko wa'azi za ka yi, amma baka sani ba ta za ka yi wa'azi. Ka gani, sai ka san irin waɗannan nasiku minal mansukh ɗin. Duk girman ka ba za ka yi wa'azi ba sai ka sani. Domin cewa a lokacin Sayyidina Ali radiyallahu anhu an yi wani mutum da ya zo cikin wani masallaci ya ta wa'azi. Shi Sayyidina Ali da ya shigo cikin wannan masallacin sai wannan bawan Allah yana ta zuga wa'azi. Shi ashe kai zuwan tsoratar da mutane ke yi. Yadda rawahul Buktari ya rawaito ya ce wata rana Sayyidina Ali radiyallahu anhu da kalla masjid ya shiga cikin masallaci sai ya koya wani mutum yana ta wa mutane wa'azi. Ah, sai Sayyidina Ali ya ce amma haza shi ko wannan meki ne? Sai mutane suka ce a a a a alhaza yuzakkirun nas, wannan da ka gan shi yana ta ma mutane wa'azi ne, yana tunatar da su Allah. Sayyidina Ali ya ce a wannan ba wa'azi yake yi ba, yana ce muku ne ni ne wane dan wane, ku zo ku sani, amma ba wa'azi yake yi ba. Suka nuna wa'azi bai ke kafa da abin da ke cewa Allah ya ce kaza ba. Sai to da ku gani da kanku da kanku, ku kira shi ku ga. Fa arsala ilaihi, Sayyidina Ali ya aika a kira shi. Da ya zo sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya ce mishi ata'rifun nasikh min al-mansukh, ata'rifun nasikh min al-mansukh, ka san ayan da za ta iya shafa wata aya? Ka san hadisin da za ta iya shafa wani hadisin? Ka san ayan da za aya mai sauƙi za ta zo ta shafa mai wahala? Duk wa'annan abubuwan duk Sayyidina Ali ya lissafa miki shi duk ka sani. Ce ina shi fa yana yin wa'azin da ne yadda ta kama. Kana wa'azi yadda ta kama ko na su kuma mansukh baka sani ba. To ka gani yana ma wa'azi ashe duk ayoyin da kila yake kawowa dukansu outdated ne, dukansu yanzu an gama amfanin su shi. An kila an so an ma so ko da su wanda suke kawo wancan ayan sun kore su, amma shi su yake zuwa da su. Kuma yana wai kuma Allah ya ce ayi, bayan an ce a yanzu ka ayi, shi ya ce ayi. Shi duka baka sani bai ce ina kawai da yana yi ne. Ka yi wa'azi baka san abu ba, tashi ka wani guri, fita daga nan masallacin.
Kaga baka kai lokacin da ko za ka yi wa'azi ba. Je ka san nasikhu minal mansukh, to za ka iya yin wa'azi. Amma kuma wannan baka sani ba ka ce za ka yi wa'azi, ta shiga hankali ya fita. A ƙarshe ma wasu malaman wata ruwan ya ce ne a halakta wa halakta, cewa ka halaka halakta wa a halakta, ka halaka kai ma ka halakar, saboda gwasan nasikhu minal mansukh ba. Ta za ka zo kana nasiha ka halakar da mutane, kuma kai kanka ka halaka. Kaga ko duk wanda bai san wannan ba zai ce zai yi wa'azi, kaga ko zai halakar da mutane ne kawai, tunda ba ku sani ba. Duk wanda ya sani to zai zo na da mutane salin alin. Ne mutum yanzu yana maka korafin akan ai kaza da kaza, kai in ka sani sai ka ce a'a, abu kaza da kake magana an far shaga wannan ayan an zo da wata. To ka gani, don kai ka sani to za ka nuna mishi ka sani kai ma dan fa. Eh, shine bai sani ba zai nuna maka ai abu kaza haramun ne, sai ka ce mishi a'a, abun nan da ka ce haramun an fa zo da wata ayan ko wani hadisin da yake nuna an ce yanzu ai yanzu ba haramun ba ne, to za ka zo ka yi kunci da abin da ku sani ba. Ka gani irin wa'annan nasiku minal mansukh ɗin, duk wanda zai yi wa'azi ya kamata ya san su. To ka gani, amma in baka sani ba to ko baka kai manzalin da har zaka ce zaka yi wa'azi ba. Ka gani, amma mun ga wannan hadisi da ya zo ya ce mishi ka halaka kuma ka halaka, tunda baka san nasihu minal mansukh ba. Kuma to anan fa'idatun, ga wata 'yar fa'ida kaɗan wanda Imam Qurɗubi ya zo da shi a ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce ma nan sakh min ayati. Imam Qurɗubi ya ce ba fa akan manzon Allah ne kawai Allah ya nusihi ba aka fara wannan nusihin a shafa wannan da wannan ba. Tun da Yahudawa suke ce manzon Allah ai shine kawai a yake yin wannan abun, ya ce ai kaza, sai nan gaba ya ce ai kaza, kuma yanzu ya ce musabban shi ai kaza. Suka ce inna Muhammadan ya muka sabuhu bi shay'in summa yanhahum anhu. Shi wannan annabin nasu yana umurtar mutane ai abu, kuma sai zai yanzu abu kaza za a yi. Kawai sai suka ce manzon Allah ne kawai. Wai suka ɗauka cewa ba annabin da ya haka, ba kuma annabin da ake mu haka sai manzon Allah shi ke yi. Mamu Ƙurɗabi ya faɗa mana cewa ba manzon Allah ne kawai ba, akwai annabawa da yawa wanda aka yi wayannan nusihin tsakanin su. Wannan annabin shi za a ce ya kaza, wani annabin yana zuwa za a mishi nusihi, a shafe mishi ashe shi fa ba zai kaza ba, abu kaza zai ba irin na wancan annabin ba. Kaga bayan wancan annabin ba a yi nusihin wannan aikin nashi ba, kaga an yi nusihin nashi, an zo da nuna annabin shi ga nashi inda zai. Imam Qurɗubi ya ce Allah qala li Nuhu alaihi salam inni qad ja'altu kulli dabatan ma'akalan laka wa li zurriyatika. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ya ce wa annabi Nuhu cewa ya kai annabi Nuhu, na sanya dukkanin kowane irin dabba zaka ci da kai da zuriyanka. Zuriyanka su ma kowace irin dabba ne za su ci, kai ma kowace iri. Kaga shi ba wanda aka haramta mishi kenan kowace irin dabba. Amma shi kuma lokacin annabi Musa sai Allah ya mishi nusihi, aka shashafe musu wasu, aka shashafe mishi wasu dabbobin, ba zai cicci wasu ba. Waqad harama ala Musa kasirun min alhayawan. Allah ya haramta mu annabi Musa mafi yawa daga cikin wasu dabbobin, wasu aka halasta mishi, wasu kuma duk aka haramta mishi shi annabi Musa. Kaga an nusihi tsakanin wannan annabin wancan annabin, kaga an musu nusihi tsakani.